Da Makau ya ji wannan magana sai ya kurum yana ta tunani. Bayan da aka jima sai ya amsa mata, "Hakika kina da abubuwa na baƙin ciki tare da ke, amma ko da yake haka ne, Allah mai sawwaƙe komai ne. Share hawayenki, babu komai cikin nufin Allah. Amma akan zancen da kika ce na wajen zuwa duba iyayenki, zan baki shawara guda. Yanzu tun da yake ya zama haka, ga kuma halin da muke ciki, ni kuwa ban san wani gari ba takamaimai inda zan zauna. Saboda haka na yarje miki ki tafi ki duba gida. Ni kuwa yayin da na samu wurin zama sosai zan aika miki ki same ni can. Yaron nan kuwa da yake ba za ki iya tafiya da shi ba, ya kamata ki bar shi a nan a wurin wani amintaccen mutum har ki tafi ki dawo ki same shi." Yatumata ta ce to. A kwana a tashi ran nan wa'adin da sarki ya ɗiba wa Makau na kwana 4 suka cika. Tun da sassafe sarki ya aiko a gaya masa yau fa alƙawari ya cika. Sai ya shirya ya yi dakon manzansa wanda zai zo ya raka shi ya fitar da shi iyakar ƙasa. Tun kafin safiya ta yi Makau ya riga ya shirya sarai, amma manzon sarki bai tashi zo masa ba sai bayan an yi sallar azahar. Makau yana zaune yana ta duban hanya, sai zuwa can ya ga sarkin Zaki da wani waishi Santali suna zuwa kan ingarmunsu. Da suka iso inda yake ba su ce masa komai ba sai bismillah. Makau ya tashi sai suka tambaye shi, wace jihar kake so mu fitar da kai? Sai ya ce ta wajen fuskar ƙasar Zazzau. Sai suka ce wuce mu tafi. Suka sa shi a gaba suna ta ingizarsa har suka taho da shi kan iyaka. A nan suka bar shi inda tun da Allah ya yi shi bai taɓa zuwa ba. Suka ce masa, yanzu kuma sai ka san inda za ka, mu dai nan sarki ya umarce mu mu tsaya, nan kuwa za mu barka, ko ka mutu ko 'yan hari su same ka su kama, babu abin da ya miskile mu. Makau ya ce haka ne, in kun je ku yi mini godiya wurin sarki, ku kuwa Allah ya fishe ku daji, amin. Da suka bar shi sai ya nemi gindin wata babbar itaciya ya zauna yana ta tunani, yana kiran Ubangiji da ma'aikinsa har kwaɗayinsa ya fita. Da ya tada kai sai ya ga wani maharbi yana yawo, daga shi sai kwari da baka. La'asar kuwa ta yi. Makau a lokacin nan ƙishirwa kamar za ta kashe shi. Maharbin nan da ganinsa sai ya nufo inda yake ya same shi ya gama kai da gwiwa. Da ya iso sai ya masa sallama, Makau ya tada kai ya amsa masa. Bayan da suka yi gaisuwa sai maharbin ya ce wa Makau, kai kuwa bawan Allah daga ina ka fito? Ina dalilin zuwanka wannan wuri a wannan lokaci? Ko kuwa kun je hari ne rana ta ɓaci muku ko fantsamu cikin daji? Makau ya ce ko ɗaya, yanzu abin da na fi so tukunna ka bani ruwa in sha, kana in hankalina ya komo na baka labarin zuwa na wannan bigire. Sai maharbi ya baiwa Makau ruwa. Bayan da ya sha jim kaɗan har duk hankalinsa ya komo jikinsa, sai ya ce wa maharbi, alhamdulillah, na gode. Allah ya saka maka da alheri bisa kan wannan taimako da kai mini. Kaji kaji sanadin zuwa na wannan wuri. Da maharbin ya ji wannan labari sai ya mamaki yana cewa hakika yadda Allah ya kaddaro yake faruwa, mai gaskiya kuma har abada bai taɓa taɓewa ba. Makau ya ce ina dalilin wannan magana taka? Shi ko ya ce i na gani ne da Allah ya sa ka gamu da wani ne daga cikin ‘yan uwana ba ni ba, lalle da ka zama bawa tuni, amma kaga da yake akan gaskiyarka ne wannan sharri ya same ka, abin ya zo da sauƙi. Allah kuma ya da sauwaƙe shi, ya taimake mu bisa dukkan abin da za mu aikata, ya hawar da mu bisa kan abokan gabar mu. To yanzu kuma wani gari ne kake nufin tafiya? Makau ya ce wai da ni buƙata ta ina so in tafi wani ɗan ƙauye ne wanda yake tsakanin Zazzau da Kano in yi zamana, amma kuma ina son ƙauyen nan da zan zauna ya zama ƙasar wurin tana da kyau wajen amfani, domin buƙata ta yayin da na samu matsugunni sosai sana'ar da zan yi ita ce noma. Bayan na zauna kuma na ɗan gyara gida ina so na aika iyalina su zo. Maharbi ya ce kai lallai wajen ɗaukar sana'a ka yi babban zaɓi, tunda yake haka ne zan baka wata 'yar shawara kaɗan in ka yarda, to in kuma baka yarda ba shikenan. Shawarar nan ita ce a gaba da Zazzau a hanyar Kano akwai wani ɗan gari sunansa Makarfi. Mutanen garin kuwa sanannu ne wajen aikin gonaki. Noma a can yana da riba, amfaninsu kuwa kullum mai albarka ne. Ina tsammani ya fi kyau a gare ka ka tafi wurin ka zauna. Kaga a can kuma babu wani wanda zai dame ka. Duk mutanen garin babu wanda yake shiga cikin sha'anin ɗan uwansa, domin kowa a cikinsu yana da gwargwadon samunsa. Ka kuwa sani tsegumi baya yin yawa a wurin da yalwa take, sai dai wurin da fatara ta kafe gindinta. Makau sun koyar da kansa ya daɗe, sa'an nan ya tada kai ya ce, wallahi ni yanzu abin da ka faɗa mini duka zan yarda, domin dai na ga babu shakka kana ƙaunata. Saura ina so in tambaye ka wani ɗan asiri wanda yake zan yi in kuɓuta daga haɗari wanda yake zan yi in kuɓuta daga haɗari wanda zan haɗu da shi kafin in kai Makarfi. Sai maharbin ya kawo wata 'yar laya mai sasari ya bashi ya ce masa, wannan ita ce da na taimake ka da ita, kuma ina fata ka isa lafiya, Allah ya kau da ɓacin rana. Suka yi bankwana, sa'an nan suka rabu, kowanne cikinsu yana kuka.